Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Jiki da Jini wallafar Hadiza D. Auta. Wannan dalilin ne yasa suka ɗaga wa Aisha kafa, dole su ba dan suna so ba. Husna ta sake komawa ganin Azima har da kayan dubiyar ta niki-niki saboda nutsuwar Aisha ta sa ta ji sosai take ra'ayin zama da ita. Uwa uba sunan hajiyarsu da Aishan take da shi ya ƙara janyo mata girma na musamman a wurinta. Ta je duba jikin Azima jefi-jefi har ta ji sauƙi aka sallamo ta suka dawo gida. A tsakanin kwanakin Aisha ta zamo murucin kan dutse, domin kuwa duk bala'in haushin da suke ji nata iyakar su baki, amma babu damar zuwa kusa da ita balle a yi gangancin taɓa lafiyarta. Ita ma ta kwashe su gaba ɗaya ta watsar, ta ci gaba da harkokin gabanta tare da kulawa da lafiyar Azima. A gefe ɗaya kuma ta dukufa kan sana'arta sosai, kuma hakan bai hana mata zuwa makaranta ba. Saboda karatun da take yi tukuru har ta yi nasarar cinye shekarar farko a makarantar babu takura. Idan aka cire lamarin Husna da ke neman ɗaga mata hankali saboda yadda take damunta sosai akan sanin gidansu domin sake ganin Azima. Sai dai ta ƙi bata damar hakan saboda ko kaɗan ba ta ra'ayin ta san wace ce ita ballantana zuwa unguwarsu. Dalilin hakan nacin Husna bai sa Aisha ta sanar da ita unguwar da suke ciki ba. Amma duk da haka sai da ta yi siyayyar kayan yara na wasa har da tufafi, ta ce a kai wa bebinta Azima. Saboda ƙaunar Aisha da take yi yasa ta ji tana son Azima sosai a cikin ranta. Amma fahimtar Aisha ba ta son ta je gidansu, hakan ne yasa ta daina yi mata ƙorafi akan hakan. Duk da a ranta ta ci alwashin sai ta bata mamaki wata rana domin sai ta je gidansu ba tare ta sani ba. A gefe ɗaya kuma abokan maza sun saka Aisha ido sosai akan shigar da take yi, don har wani abokinsa ya fara bincike a kanta domin sanin matsayinta tsakanin matar aure ko budurwa ko bazawara, saboda yanayin shigar da take yi da yanda ba ta shiga shirgin kowa sai Husna. Hakan ne yasa suke jin haushinta sosai tare da wasu marasa aikin yi masu shiga sharo ba shanu. Domin kuwa mutane da yawa sun fara saka mata ido akan rayuwar da ta tsara wa kanta. Yayin da wasu kuma suke ganin hakan da take yi shine dacewa a matsayinta na 'ya mace wadda ta san darajar kanta, domin shigar da take yi na kamala ya ƙara janyo mata girma a idanunsu, ciki kuwa har da wani lecturer ɗinsu. Duk da cewa bai da masaniyar komai a kanta na zamanta matar aure ko kuma akasin haka, amma yanayinta ya ba shi cewar tabbas matar aure ce, kuma duk inda ta fito ta fito ne daga babban gida kuma gidan dattako. Lokacin da aka tashi daga makarantar suna tafi suna hira ita da Husna, wani daga cikin abokan maza ya fara fitowa cike da shakiyanci, ya ɗaga murya yana faɗin ke cika. Husna ta waiga babu shiri, Aisha kam ta ci gaba da tafiyarta don ta saba da kalolin iskancin su. Haushi ne yasa abokin maza yayi saurin zuwa ya tsaya ta gaban Husna yana kallon bayan Aisha da take tafiya ya ce, ita waccan ɗiyar uban wace ce duk faɗin garin nan? Bakin Husna yana rawa ta ce matar aure ce fa. Sai gyara tsayuwarsa tare da saka hannu a aljihu ya ciro sigari ya kunna. Ya fara zuƙa sai da ya cika bakinsa da ita fam, sannan ya fito da iskar ta hanci ta baki zuwa fuskar Husna. Da sauri ta ja da baya tare da kawar da kanta gefe tana yatsa na fuska. Cike da jin haushin kore hayakin tabar da take yi, ya karkace kai gefe yana ƙara horo mata wata ya ce, mu ai dama irin su muke nema, ko baki san yanzu an fi sakin jiki da ire-iren su ba. Wace unguwa take? Wane ne mijinta garin nan? Husna ta dururuce saboda shegen tsoronsa da ya shige ta. Bakinta yana rawa ta yi saurin barin wurin tana tafiya tana faɗin, ni ma ban san unguwarsu ba, ballantana kuma mijinta. Ke ita ce muguwar tsawar da ya daka mata, wadda sanya ta tsaya cak tamkar an dasa ta. Daga can inda yake ya nuno ta da guntuwar tabar ta kusa karewa a hannunsa ya ce, kada ki kuskura gobe ki zo makarantar nan baki nemo min duk abin da na tambaye ki akan ta ba. Idan ba haka ba ke ma kin san sauran. Sannan ya juya ya ci gaba da fitan shi na 'yan jagaliya. Husna ta tattaka cikin sauri da nufin ta tarar da Aisha, amma kafin ta isa Aisha ta samu abin hawa ta shiga har suna ƙoƙarin ficewa daga gate ɗin makaranta. Hannu kawai ta ɗaga mata alamun bye bye suka fice. Cike da tsoro da fargaba ta dawo wurin motar su da ke zaman jiranta cike da takaici. Haka ta faɗa motar ta, ta ce wa direban nasu ya bi bayan su Aisha, amma ba su je ko ina ba, Napep ɗinta ya ɓace wa ganin su. Saboda tarin Napep ɗin da ke saman titi barjik kamar ƙasa, kuma ba za su gane lambar ta ba. Cike da haushi da tsoron haɗuwarsu da Sireza idan ta dawo gobe ba tare ta samo komai ba. Hakan ya sa kai tsaye ta yanke hukuncin fashin zuwa makarantar a gobe, ballantana har ya ganta ya yi mata rashin mutunci. Tunda su dai ba su jin tsoron kowa kuma sun fi ƙarfin kowa a makarantar nan. Reza kamurin su maza ya koma yana busa hayakin tabarsa ya ce da su, A buge su da kyau baba, cau cau oga, tabbas igiya uku ce a kanta, don haka mu shafe babanta kawai mu neman wata cikar, wannan akwai mai ita. Wani daga cikinsu ya ce, ko igiya 1000 ce sai mun tsinke su duka, ko ya kace oga? Maza ya bi su da wani irin kallo ɗaya bayan ɗaya sannan ya ce, ni fa bana son haɗa hanya da ire-irensu, don haka ku share banza kawai ta ji da ƙauyancin da ke damunta. Reza ya yi wani irin kallo sannan ya ce, sai oga, mu je fila kawai mu sha abar mu yi caji. Daga can mu lallaɓo wasu zafafan. Maza ya mayar da ƙafafuwansa cikin motar sannan ya rufe murfin motar tare da horo iskar bakinsa. Ɗan lokaci a tsakani ya shiga nazari sannan ya shafo kansa ya ce, Uncle fa ya yi min warning sosai akan shan abar nan. Mu je kawai na kai ku, idan kun gama sai na watsa ku gidajenku ko? Aisha kam kowa jikinta saboda tunda ta fahimci maza da abokanansa ba su da kirki take taka tsantsan da al'amarinsu. Gudun tsautsayi ya sa ta shiga track ɗinsu su zubar mata da ɗan sauran mutuncinta a banza. A lokacin Aisha ta cire Azima daga nono saboda ta iya tafiya sosai kuma tana zuwa ko ina da kafafuwanta ga masifar wayo. Gidan su Mama Ramatu kowa santa yake yi tun daga kan masu gidan har yaran gidan, ko kaɗan ba su son ganin kukanta saboda ta shiga ransu matuƙa. Tamkar ita ma tsatson gidan ce. Washe garin ranar Husna bata je makaranta ba saboda tsoron haɗuwarsa da Sireza. Aisha ta yi mamaki sosai da rashin zuwan nata saboda iya sanin da ta yi mata da karatu abu ne mawuyaci ya sa ta yi fashin zuwa makaranta akan shegen son karatun da take da shi. Dalilin da yasa Aisha take jin daɗin zaman da suke yi kenan saboda tana ƙaruwa da ita sosai, musamman abubuwan da suka shige mata duhu. Husna tana wayar mata da kai fiye da bayanin da malamai za su yi mata. Bayan an ƙare lectures ne Aisha ta fito ta zauna inda suka saba zama ita da Husna. Tana zaune ita kaɗai tana nazarin wasu handout, kawai ta ji magana a saman kanta ana cewa, ke ina wannan wawuyar yarinyar da kuke tare? Aisha ta yi saurin ɗaga kanta ganin Reza tsaye yana hura hayakin tabarsa a sama. Hakan ne yasa ta firgita. Amma kasancewar tana cikin niqab ne yasa babu wanda zai gano hakan a tattare da ita. Banza ta yi masa tare da dukar da kanta tana ci gaba da kallon takardun gabanta. Duk da cewa ba ta gane ko a lokacin saboda mugun tsoron da ya shige ta. Gabanta sai faɗuwa yake yi sosai, bakinta ɗauke da salati a cikin zuciyarta, tare da roƙon Allah a cikin zuciyarta akan ya tafi ya barta ta huta da fargaba. Sai dai addu'ar ta bata je ko ina ba, ta tsinkayo muryar Reza cikin kunnuwanta yana cewa, zan yaba taki a gurin nan fa, ni babu ruwana da igiyoyinki. Ina ta je nace da ke, ko baki ji ba ne na yi miki ta yanda zaki gane. Aisha jikinta ne ya shiga kyarma, cikin sauri ta daga kanta da dakiyar da ta ara ta yafa a lokaci ɗaya tace da shi bata zo ba. Tana ƙare faɗin haka ta kwashi takardunta ta saka a jaka ta bar wurin. Reza ya bi bayanta da kallo yana cewa, sai na ga diyar uban wace ce ke duk faɗin garin nan, ƙaramar cika kawai. Har aka tashi daga makaranta Aisha bata daina firgicin haɗuwa da Reza ba saboda kowa na makarantar ya san rashin kunyar su kuma ana shakkun su sosai saboda maza ya ba su damar su taki wanda suke so idan suka ɗebo rigima yana da kuɗin da zai ja da kowa. Ciki kuwa har da malamai idan sun kawo masa wasa domin yana da ɗaurin gindi sosai a cikin makarantar, domin a wata majiya ma an ce dukkaninsu shine yake ɗaukar nauyin karatun nasu. Haka ma ko laifi suka yi babu wani horo mai tsanani da ake yi musu. Hakan yasa duk wanda suka taka ya tako sai dai a bar su da Allah kawai. Mafita ɗaya ce kawai, mutum ya kama kansa da shiga sabgar su idan yana so ya tsira da mutuncinsa. Aisha tana tsaye a bakin titi tana jiran Napep sai ga su maza sun wuce da motar su kamar za su tashi sama. Ta yi saurin kawar da kanta gefe, gabanta yana faɗuwa saboda har zuciyar take jin tsoron su. Hakan yasa ko kaɗan ba ta son wani abu ya haɗa ta da su. Aka yi dace wani Napep ya zo ya tsaya, jikinta na rawa ta faɗa suka bar wurin. Abin mamaki tana zuwa gidan su Mama Ramatu ta tarar da Husna, babu shiri gabanta ya faɗi. A diririce ta ƙaraso inda suke zaune suna hira a tsakar gida. Ta kasa farta komai saboda ganin Husna ya ƙara dagula mata lissafi. Ta bar wurin ta yi ɗakin Mama Ramatu ba tare ta ce da kowa komai ba, saboda tsabar haushin da Husna ta bata da kulafuci irin nata. Mintuna tsakani Husna ta shigo ɗauke da Azima da ta makale mata a jiki tun lokacin da ta zo. Ta zauna a jikinta a sanye ta ce da Aishar, ko baki faɗa ba na san baki ji daɗin zuwa na gidanku ba. Ki yi haƙuri da karambanin da na yi miki. Na zo ne kawai domin na sanar da ke dalilin da ya sa ban je makaranta ba a yau, wanda hakan ya faru ne duka a dalilin ki. Aisha ta yi saurin tashi zaune cikin firgici ta ce, dalili na kuma? Kai tsaye Husna ta ce, eh dalilin ki. Saboda Sarera sun saka ni nemo musu wane ne mijinki a garin nan bayan bayani dangane da unguwar da kuke zaune.
Aisha ta zaro ido waje cikin niƙab ɗin da ta ƙi cirewa har lokacin, ta ce, "Ni ɗin to menene na yi musu?" Husna ta saukar da Azima da ke ƙoƙarin zillewa, sannan ta ɗauko sweet a jakarta ta miƙa mata ta fice tana gwaranci tare da ƙoƙarin buɗe sweet ɗin. Bayan ficewar Azima, Husna ta kalli Aisha da kyau sannan ta ce, "Ni ma ban sani ba gaskiya, amma idan ba za ki manta ba, kin san jiya lokacin da muna tare ya kira ni, to maganar ce yayi min kuma ni ban san wace amsa zan bashi ba. Shi sa kawai na ƙi zuwa makaranta a yau saboda ba na so su ci zarafina a banza. Duk da na faɗa wa yayana ya ce da ni zai musu magana, amma na ce da shi a'a saboda ba na so su yi masa wata illar tunda su hakan ba a bakin komai yake a wurinsu ba." Aisha ta ƙara firgicewa sosai cikin rawar murya ta ce da Husna, "To ni me na yi musu da suke neman sanin wace ce ni?" Maganar ta yanke ne saboda hawayen da take makalewa sai da suka gangaro akan fuskarta cikin rashin sanin me ya dace ta yi. Da mantuwar ta toshe mata tunani, ta cire niƙab ɗin da ke fuskar ta jefar tana faɗin, "Wai me na yi wa mutane ne da suke son ganin bayana? Shikenan ta ko ina ni ba zan ji daɗi ba." Ta ƙare maganar cikin zubowar wasu sabbin hawaye masu zafi, sannan ta dunkule tana tarero kukanta. Tashin hankali ne yasa Husna daskarewa a wurin da take zaune saboda ganin fuskar Aisha a araha wadda take ta kulafacin gani tsawon lokaci ba tare ta samu hakan ba. Ta ƙura mata kallo sosai ko kiftawar ido babu. Mamaci ta shigo ɗakin cikin sauri tana tambayar abin da yake faruwa. Dan sai a lokacin ne ta dawo cikin nutsuwarta ta fara yi wa mama bayanin abin da ke faruwa. Mama ta yi shiru tana nazarin maganar, sannan ta dafa kafaɗar Aisha ta ce, "To menene abin tada hankali a cikin wannan maganar? Ki ƙyale su, ki bi su da addu'ar kariya. Insha Allahu su ba su isa su cutar da ke ba, domin kin shiga gwagwarmayar da tafi wannan a rayuwa, amma Allah ya zama gatanki, yanzu ma shine zai zama gatanki, kin ji? Ki kai wa Allah kukanki kawai akan ya kare ki daga sharrin su. Saboda haka ki daina wannan kukan kuma ki daina damun kanki a banza, wannan karamar matsala ce da za ta zo ta wuce." Aisha ta share hawayenta sannan ta ce, "Ni dai mama zan daina zuwa makarantar ne kawai saboda bana so su zubar min da mutunci na a wurin mutanen da suke ganin girma na a idanunsu." Mama ta yi mata wani kallo sannan ta ce, "A kansu wallahi ba za ki daina zuwa makaranta ba, da yardar Allah sai kin ga ƙarshen shi kamar yadda kika fara shi tun farko. Saboda haka idan har kin ga za su takura miki ki kai su ƙara wurin hukumar makarantar, idan sun fi ƙarfin ki ai ba za su fi ƙarfin hukuma ba." Husna ta gyara zamanta sannan ta ce, "Wallahi mama babu wani hukunci da za a yi musu mai tsauri ko da an kai su wurin hukumar makaranta, saboda suna ɗaurin gindi sosai, shi yasa suke yin abin da suka ga dama." Mama ta sauƙi ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ai ina jin a duniyar nan kaf babu wanda ya fi ƙarfin Ubangiji ko, saboda haka da shi za mu haɗa su, da yardar Allah sai mun ci galaba a kansu kamar yadda muka ɗauko hanya." Mama ta tashi ta fice ranta a ɓace. Husna ta yi tagumi tana kallon Aisha tsawon lokaci sannan ta ce, "Ni ko Aisha na tambaye ki mana." Aisha ta yi banza da ita kamar bata ji ta ba. Husna ta ƙara da cewa, "Na san kina jin haushi na Aisha, don Allah ki yi haƙuri da halina. Nutsuwar ki ce ta sa nake jin ra'ayin mu zauna tare. Idan har kin ga baki da buƙatar mu'amala da ni ki sanar da ni kin ji sai na kama kaina. Dan ba na so na ci gaba da takura miki gaskiya." Aisha ta tashi zaune zuciyarta a cinkushe ta ce, "Ba haka ba ne Husna, kawai dai ba na so ki san wani abu ne dangane da ni. Ballantana har ki yi min wani kallo. Shi yasa kawai nake zille miki akan wasu abubuwan da suka shafe ni da rayuwata. Saboda haka ki yi haƙuri, ban yi miki da wata manufa ba. Na yi ne kawai don ki ci gaba da kallona da mutuncin da kike hango muna idanunki." Husna ta gyara zamanta ta ce, "Na fahimci akwai abin da kike ɓoye min dangane da ke Aisha, tun farkon haɗuwar mu da ke na gane hakan. Saboda haka na yi wa zuciyata alƙawarin ina tare da ke duk tsanani, don haka ki ɗauke ni a matsayin ‘yar uwa ta jini wadda kuka fito ciki ɗaya. Kuma insha Allah har abada ba zan takura ki akan cewa dole sai kin sanar da ni sirrinki ba. Saboda haka ki saki jikinki da ni mu yi zaman mu cikin aminci idan har kin aminta da ni." Aisha ta saka hannu ta share hawayen da suke sauka akan fuskarta, sannan ta kalli Husna ido cikin ido ta ce da ita, "Rayuwa ta kunshe take da ƙalubale kala-kala Husna. Dalilin da yasa na zaɓi ɓoye kaina a ko ina kenan, musamman ga wanda bai san ni ba tun farko, saboda tsoron waɗanda suka san ni su zubar min da kimar da ake kallo na da ita. Har ga Allah ban so kika shigo rayuwata ba saboda gudun abin da zai je ya dawo akan abubuwan da nake ɓoyewa, kada asiri na ya toni su fito fili. Tasilar haka su sake ɗumama min damuwar da na sha da ƙyar wurin kawar da ita gefe domin na ci gaba da rayuwata cikin mutane kamar kowa." Husna ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi sannan ta ce, "In dai ɓangare na ne Aisha kada ki ji komai a kaina, saboda aure na sirrin ki sirri na ne, saboda ni da ke abu guda ne. Sai dai ina son sanin wani abu dangane da ke, abun kuma ba ko ba ne face abin da yake cizon zuciyata kullum safiya, wanda na rasa wanda zai amsa min tambayar da nake yi wa kaina a kanki. Shin da gaske ke matar aure ce ko ke ma irin mu ce?"
Aisha ta yi shiru na ɗan lokaci tana nazarin abin da ta faɗa, sannan ta ce, "Na taɓa yin aure amma yanzu ba ni da aure." Husna ta ƙura mata kallo na ɗan lokaci sannan ta ce, "Alhamdulillah, insha Allahu za ki samu mijin da za ki yi farin ciki da shi. Ko babu komai na san tattalar hakan zumuncin mu zai ƙara ƙarfi idan Allah ya nufa muka zama abu ɗaya." Aisha ta yi wata 'yar dariya mai kumshe da takaici sannan ta ce, "Ba na tunanin zan yi aure a nan kusa gaskiya, don ni tuni na da shafe babin aure a rayuwata. A kullum fata na bai wuce na ga na rayu kusa da 'yata ba, sannan na inganta rayuwarta wurin bata kulawa da tarbiyyar da kowace 'ya take samu a wurin iyayenta. Saboda ita ce komai nawa kuma sauran farin ciki na da ya rage a cikin duniyata." Husna ta ƙura mata kallo saboda cikurkuɗaɗɗen zantukan da ke fitowa a bakinta, waɗanda suka saka ta cikin ruɗin da ta kasa gano ina Aishan ta nufa da zantukan nata. Saboda kwata-kwata kanta ya kasa kwashe abin da Aishar take bararwa a bakinta, balantana ta hasko abin da take nufi da inda ta dosa da maganganun da take ta amayowa. Abu ɗaya ne ta gano cikin maganganunta shine Aishar ta shiga wata rayuwa a baya mara daɗi, akan hakan Husnan ta ci alwashin sai ta dawo mata da farin cikin da ta rasa a baya. Hakan ya sa ta sake sauke ajiyar zuciya ta ce da ita, "Ki bani dama, insha Allahu za ki yi farin ciki da abin sosai, kin ji?" Aisha ta yi murmushi kawai sannan ta miƙe tsaye tana cewa, "Ki yi haƙuri ko ruwa ban kawo miki ba." Husna tana murmushi ta ba Aishan da kallo har tana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin sannan ta ce, "Ni ba baƙuwa bace balle na jira sai an kawo min ruwa." Sai dai hakan bai hana Aishan fita ba. Mintuna tsakani ta dawo ɗakin ɗauke da tire ta ajiye a gabanta, sannan ta fiddo gorunan kunun aya da kunun zaƙi da zoɓo duka ta ajiye mata har da kofi. "Bismillah, ki sha ruwa kin ji?" Shine abin da Aishan ta faɗa. Husna tana dariya ta ce, "To na gode." Ta ɗauki gora ɗaya ta tsiyaye kunun ayar ta kai bakinta. Ƙamshin flavor da ƙanshin ayar suka bigi hancinta ta limshe idanu, tare da kurɓar ayar tana haɗiye daɗin kunun da ya gauraye bakinta. Cikin sauri ta ce, "Wow, fantastic." Aisha ta yi ‘yar dariya ta fice daga ɗakin ba tare ta ce da ita komai ba. Husna ta saki jiki ta sha kunun ayar nan sosai, sannan ta kora da na zaƙi. Zoɓon ne dai bata sha ba saboda dama can ba wani daman ta yayi sosai ba. Aisha ta dawo da kular abinci suka zauna tare suna ci suna hira sama-sama har suka kammala. Sannan a tare suka gyara wurin da ɗakin fes-fes har tsakar gidan gaba ɗaya lungu da saƙo. Har magariba Husna tana gidan, sai da suka yi sallah a nan sannan aka zo ɗaukar ta. Aisha ta rako ta suka fito, Husna ta shiga motar ta zauna. Aisha ta zo wurinta tana yi mata godiya ta juya. Husna ta yi saurin riko hannunta cikin sauri ta ce, "Ya za mu yi da waɗancan fitsararrun makarantar?" Aisha ta numfasa na ɗan lokaci sannan ta ce, "Ki je makaranta gobe, insha Allahu zan san abin yi kafin goben." A haka suka yi sallama, direba ya ja motar suna ɗaga wa juna hannu har suka ɓace wa ganin juna. Juyowar da Aisha za ta yi, ta hango Jamila tsaye a bayanta riƙe da baki tana mamakin ina kuma Aisha ta haɗu da masu kuɗi. Aisha ta ɗauke kanta ta shige gidan su Mama Ramatu ba tare ta nuna ta san da Jamila a wurin ba. Jamila ta bi ƙofar gidan da kallo tana jinjina kai a ranta ta ce, "Tabɗijan, wato dai ita da gaske take so sai ta samu shiga a wurin masu kuɗi ko? To wallahi idan ta san wata ai bata san wata ba." Ta ƙare maganar tana cizon yatsa. Mintuna tsakani ta yi kwafa ta bar wurin tana jifan Aisha da maganganun kushe da mugun nufin da ke cikin zuciyarta a kanta. Jikinta har rawa yake yi domin ta shiga gidan, bakinta yana ɓare ta juye wa Baba Delu labarin dukkan abin da ta gani. Baba Delu ta yi shiru tana nazari sannan ta ce, "To ita in ban da shishigi irin nata, ina ta san ɗiyan masu kuɗi haka har da za ta biyo ta har gida? Ko da ƴan uwan Ramatu ne suka zo wurin ta shine ta rako su." Jamila ta yi tagumi cikin ƙunar zuciya sannan ta ce, "Ni ma dai na zargi hakan. Don kuwa mun san kaf dangin uwarta babu mai maganin ₦1000, ballantana har a samu masu motoci a cikinsu." Baba da ta yi saurin faɗin, "Yo Allah na tuba, ai ko suna da abin ba ce suke yi ba. Sun fi son idan sun yi noma su je kasuwa su sayar da amfanin gonar duka saboda rashin sanin ciwon kai. A ganin su danne kuɗi a aljihu ba a ci ba ba a baiwa bayan Allah ba shine daidai. Ke dan bala irin nasu fa Jamila, abincin su ko loma ɗaya ba za ki iya haɗiya ba wallahi. Ke saboda fatsabar makon masifa irin nasu, wani lokacin ko farin magi ma ba sa iya sakawa a cikin abincinsu idan aka cire gishiri da bakar daddawa." Jamila ta toshe hancinta tare da bakinta tana faɗin, "Kar ki sa na yi amai mana baba, dan wallahi har na hasko abincin nasa ido na baƙiƙirin da bakar miya, wayyo Allah na." Ta miƙe da sauri ta yi hanyar ban ɗaki tana kakarin amai. Baba Delu tana dariya ta ce, "Je ki hallaka kanki a banza in dan waɗancan dangin mayin ne. Ke ban baki labari ba ai Jamila, ai kakanta ma wanda ya haifi uwarta sanadiyar maita aka kashe shi a ƙauyensa har lahira." Jamila ta kuskure bakinta da aman da ta tsiro na iskanci da rashin dalili, ta dawo wurin baba ta riƙe cikinta tana cewa, "Haba, baban zaba wannan yarinyar take da nacin tsiya mana, ashe gado ne aka kwaso tun na iyaye da kakanni. To mu dai kurwar mu kur, wallahi sai gani sai hange, don mun riga da mun ci dubu sai ceto."
Wanda ya fi su ma haka ya gan mu, kuma a haka zai bar mu. Naman mu ɗaci ne da shi domin ba zai ciwu ba. Mu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood